أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan lokaci da kuma wannan rana wacce muke kawo muku wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke gabatar muku da shi daga nan gidan Alwilaya TV Hausa tare da Malam Mustapha Muhammad. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, to insha Allah yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin za mu dan je tukunna mu dawo, sai ku dakace mu insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Na'am, yan uwa, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Kuma idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata malam ya yi mana bayani a ƙarƙashin wannan maudu'i namu, wato Imam Ali alaihi salam da tawilin Alkur'ani mai girma, har inda muka kawo muku bayani a cikin wannan shirin kan yadda Banu Umayya suka yi ƙoƙari tun wato wancan lokaci, wato tun lokacin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, da irin shirye-shiryen da suke na ɓata wannan addini daga nan bayan shi har kuma zuwa lokacin da suka shiryo wa Imam Ali alaihi salam domin ganin bayan shi tare da addinin gabaki ɗaya. To insha Allah yau ma muna ɗauke da ci gaba da wannan shiri a daidai gurin da muka tsaya, saboda haka sai ku kasance da mu a cikin wannan shiri ba tare da ɓata lokaci ba. Insha Allah zan miƙa ku zuwa ga malam. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين.
اللهم صل على
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallonmu da bibiyar wannan shiri, kamar yadda shiri ya gabata a satin da ya wuce na cewa mun tattauna akan tasiri da kuma bambancin munafukai ko munafuci a lokaci da kuma bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato a taƙaice a lokacin tawilin alkur'ani, ta sauka alkur'ani, da kuma lokacin tawilin wannan littafi mai girma, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya wakilta Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, wanda shine zai tashi da wannan aiki na wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wurin ƙalubalantar 'yan shishigi da masu wuce gona da iri a cikin wannan addini, wato mutanen da suka yi ƙoƙarin ganin bayan wannan haske na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A satin da ya gabata mun ɗan tattaɓo magana ta Allama Ala'ili na bayani yadda ya nuna mana ma da kuma yadda yake ƙoƙarin nuna mana taka tsantsan a cikin wannan tafiya ɗin, Malam Anas, wanda har muka yi magana cewa yana da kyau al'ummar musulmi su zauna su yi makansu karatun tanatsu, ma damar ba su fahimci tarihi musamman sadarul Islam ba, zai yi wahalar gasken gaske su iya fahimtar menene ke tafiya a cikin addini har zuwa cikin halin da muka tsinci kanmu a wannan yanayi da wannan zamani da wanda muke rayuwa da ma waɗanda za su biyo bayanmu a nan gaba. Cewa abubuwa daban-daban sun faru a cikin wannan addini namu na musulunci, wanda abubuwa ne masu ɗauke da rikitarwa da rudu, wanda nan gaba za mu karanta mu ga yadda Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya yi ta'abirin wannan duniya ɗin da kuma irin waɗannan fitinoni ɗin, kamar yadda muka karanta baya na su Banu Umayya, wato da irin ƙoƙarin da waɗannan bayi suka yi wurin ganin sun lalata wannan saƙo na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ciki abin da muka karanta a baya wanda Allama Ala'ili ya ƙoƙarin ya nuna mana, karfa mutane su ɗauka cewa Banu Umayya a rana guda suka tsiro, suka fito, suka samu wannan abubuwa ɗin da suka samu na ɓata addini.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce a'a, wato waɗannan mutanen sun daɗe suna shimfiɗa tun bayan da suka shiga wannan addini ɗin.
Na'am. Mhm. Mm.
Sun shige shi da ganin komi ya suɓuce musu.
Mhm.
Sun shiga wannan addini ɗin da abubuwa guda biyu, da tsoron kada a sare wuyayukansu da kuma kada su rasa dukiyoyinsu.
Na'am. Mhm. Mm.
Mulki da sarauta da suke da ita a wancan lokaci bayan manzon Allah ya anshi Makka sun rasa su.
Mm. Mhm.
Amma ya za a yi su dawo da wannan mulki ɗin?
Mm.
Wannan shine suka dinga shimfiɗa har zuwa lokacin da Muawiya ɗan Abu Sufyanu, ko kuma kafin shi har zuwa lokacin da aka kafa daula ta farko ko kuma gwamnati ta farko da sunan Banu Umayya, sarauta ta farko ko gwamnati ta farko a lokacin khalifa na uku, wanda shine farkon sarki na Banu Umayya, wanda kuma wani abu ne wanda da tsari shiryayyen abu ne ba bisa haɗari ya zo ba.
Mm. Sarauta kenan. Mm. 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 Na'am. Mm. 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 Mhm. Na'am. Mm. Mhm.
Me yasa muka yi wannan magana shine din ishara da maganganun Amirul Mu'minin Ali alaihi salam da kuma maganganun malamai na musulunci musamman ɓangaren duniyar sunna.
Mhm. Mm. Mm.
Za ka ga sun yi ishara da cewa akwai wata shura da aka kafa, wanda kuma kafa wannan shura ɗin ba bisa haɗari ba ne idan muka yi la'akari da irin mutanen da khalifa na biyu ya zaɓa ya zuba su a cikin wannan shura ɗin.
Mm. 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 Na'am.
Wannan abu yana cikin abin da ya tasirin gaske, wanda idan ka auna waɗannan mutanen gaba ɗaya da ke cikin shuran nan, babu wani mutum ƙwara guda wanda yake da jituwa da Imam Ali alaihi salam.
Mm. Mm. Na'am.
Dukansu waɗannan mutanen akwai kowane yana da tsohuwar gaba da shi Imam Ali alaihi salam a cikin tafiya addinin musulunci.
Mm.
Da tarihin mu idan muka diba za mu fahimci wannan al'amari ɗin.
Na'am.
Kenan al'amarin zaɓe na wannan shura ta mutum shida wanda Khalifa Umar ya yi, za ga wani abu ne wanda babu yadda za a yi waɗannan mutanen da ke cikin wannan shura ɗin su iya zaɓar Imam Ali alaihi salam a matsayin wanda zai zama khalifa.
Mm. Mm. Na'am.
Duk da irin yadda Imam Ali alaihi salam ya ƙoƙarin kwatanta musu matsayin wannan al'amarin a wurin shi, ko kuma matsayin shi ita khilafanci ɗin, matsayin Ali a wurin wannan khilafanci ɗin, ya yi ƙoƙari ya nuna musu haɗarin da ke ciki da kuma yaushe ne waɗannan mutanen har suka zama a wasu mutane wanda za a yi ƙoƙarin a gwama shi tare da su, wanda dukansu sun san ya fi su ta kowace irin fuska Ali alaihi salam.
Mm. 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 Mhm. Mm. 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 Gaskiya ne.
Amma an rufe ido, aka juya ma Ali baya, aka rasa wanda zai goya mishi baya a cikin waɗannan abubuwa.
Mm.
Wala Allah ƙila akwai hikima ma ta khalifa na biyu a wannan lokacin na cewa ɗaya daga cikin waɗannan 'yan shura ɗin idan ɗaya ya saɓa a wannan tafiya ɗin to asara wuyan shi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kuma a gaya kowa ya riga ya fahimci cewa sun san Amirul Mu'minin Ali alaihi salam zai iya itiradi a wannan tafiya ɗin ta wannan shura ɗin, saboda dole ya gaya musu gaskiya.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. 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 Gaskiya ne. Mm.
Amma a ƙoƙarin Ali da ya fahimci ina aka dosa, shikenan sai ya miƙa wuya ya zauna tare da su domin kiyaye sheƙar da jini da kuma wahada ta al'ummar musulmi a wannan lokaci ɗin.
Mm. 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 Ta musulunci. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Saboda wannan musuluncin da ya zo a wannan lokacin jariri, miƙa ma al'amuran nan wuya to zai kawo zubar da jini wanda Allah subhanahu wata'ala kaɗai ya san iyakar shi.
Mm. Mm. Mm.
Cewa akwai zaɓe na wasu mutane wanda aka yi na waɗannan mutane shidda ɗin, kamar yadda muka yi magana cewa dukkan mutumin da ke karanta tarihi in ya kalli wannan majmu'a ɗin ta mutum biyar, idan ka haɗa da Imamu Ali zai zama shidda, ya san cewa Imamu Ali alaihi salam tsakanin waɗannan mutane baya da mafita a ciki.
Mm. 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 Mm.
Shi yasa ma babu yadda za su yi waɗannan mutanen su zaɓe shi a zaɓe na mutane da suka yadda 'yan shura ne ke zaɓa, ba zaɓen da Allah subhanahu wata'ala ya mashi ba ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin khalifa na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wato ba yanda za a yi a zaɓe shi a cikin waɗannan shidan. Mm. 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 Gaskiya ne. Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Imam Ali alaihi salam ya yi ishara Da wannan a lokacin da yake magana a cikin maganganun shi da hudubobin shi a Nahjul Balaga, wanda kuma kamar yadda muke karantawa wannan sharhi ne na Muhammad Abda ko Abdu, kamar yadda suke magana, shine cewa a cikin abin nan khutba ta shaqiya wadda take shahararriyar khutba ce, Imam Ali alaihi salam ya yi ishara da waɗannan abubuwa ɗin, da ma shi wannan kwamiti ɗin na shura da ake kira, da kuma irin rawar da ya taka wurin ƙoƙarin ganin kariya da zai ba khalifa na uku bayan abin da ya faru, kafin abin da ya faru ya faru. Wannan a cikin wannan tafiya ɗin Imam Ali alaihi salam a cikin wannan littafi Nahjul Balaga na shi sharhin Imam Muhammad Abda ko Abdu da ya yi, za mu ga cewa Imam Ali alaihi salam a cikin wannan khutba ɗin da ake kira khutba ta khutbatul shakshakiyya. Na'am.
Na'am.
Yake cewa a cikin khutba ta uku a cikin wannan wanda nake da shi, Imam Ali alaihi salam yana magana inda aka ce a cikin khutbar shi alaihi salam, wa hiya al-ma'rufatu bil shakshakiyya. Wannan khutba din shahararriya ce kamar yadda suke magana, amma tana da tsawon gaske, ba wai dukan ta zan karanta ba, zan tsatsakuro abinda nike da magana akan shi yawa za mu tafi.
wanda yake da alaka da
Kamar inda ya fara da cewa amma wallahi laqad taqammasaha fulanun wa innahu la ya'lamu anna mahalli minha mahallul qutb min ar-ruha. Imam Ali alaihi salam yake magana cewa wannan yake cewa ya rantse da Allah cewa wancan na farko, wannan fulan ɗin nan ishara ce kamar yadda wannan shi kan shi mai littafin ya magana, ishara amirul mu'minina ko kinaya ce da yayi akan khalifa na farko Abubakar. Yake cewa ya rantse da Allah cewa na farko ya ɗauki ko ya lulluɓa ta, ya sanya ta a jikin shi, wato ita khilafa kenan, wannan shugabanci na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk da yake ya san cewa ya san matsayin shi a wurin wannan khilafa din.
Wato shi khalifa na farko ya san matsayin Imam Ali akan
Ali khilafa a matsayin Ali a wurin Ali. Wato Ali ne alaihi salam ya fi cancanta da wannan riga din ya sanya, wato wannan riga din kinaya ce kan wato khalifanci na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Har Imam Amirul Mu'minin yana cewa kuma khalifa na farko ya san cewa wannan wurin shi matsayin ta a wurin shi shi wannan ko matsayin wannan khilafar a wurin Ali alaihi salam kamar matsayin baka ne, kwari ne a cikin baka. Wato wani abu ne wanda suke ɗamfare da juna, wato da Imam Ali alaihi salam da wannan khilafa ɗin ba su rabuwa, a kasanto yadda Allah subhanahu wata'ala ya nasabta shi akan tafiya. A cikin wannan shafi na 50 har zuwa inda Imam Ali alaihi salam yake magana, kamar yadda na ce hutuba ce mai tsawo, inda ya kawo magana cewa wa hatta idza mada lisabilihi ja'alaha fi jama'atin za'ama anni ahaduhum faya lillahi walishura. Imam Ali alaihi salam anan yake magana cewa saboda ya zajjero, ya yi magana kan khalifa na farko, ya yi magana kan khalifa na biyu, har zuwa inda yake magana ƙarshen magana ta khalifa na biyu, ya ce har zuwa lokacin da ya bar duniya, har zuwa lokacin da ya tafi, shikenan sai ya sanya wannan shugabancin a cikin wata majmu'a ko wani group na wasu mutane, kuma a cikin wannan group ɗin sai aka sanya aka riya hadda Imam Ali alaihi salam ya kasance ko ya kasance ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da aka sanya. Imam Ali yake cewa Allah ya tsare mu da wannan shura ɗin saboda abin da take ƙunshe da ita. Shine cewa idan muka yi la'akari a wannan magana ɗin ta khalifa na farko da ya tashi ya yi wasiya da khalifa na biyu.
Sannan khalifa na biyu shi ma da ya tashi ya yi wasiya da khalifa, ko kuma ya yi wasiya da shura ta mutum shidda.
Na'am. Na'am.
Wannan yana da kyau su kansu al'ummar musulmi su fahimta kan cewa zai yiwu, kamar yadda muka ishara a satin da ya wuce, zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wato wannan wasu ƙarinoni ne wanda suke tabbatar da cewa ba yadda za a yi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tafi ya bar wannan al'umma ba tare da ya bar masu wanda zai jagorance su ba.
Mm. Wasallam. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Saboda baya da za a yi khalifa na farko ya iya nasaba ko ya yi wasiya ga wanda zai gaje shi, khalifa na biyu shi ma haka, na uku ma shi ma haka, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasa fahimtar wannan al'amari.
Mm. Mm. Wasallam. Mm. Mm.
Imam Ali alaihi salam yake cewa Allah ya tsare mu da al'amarin wannan shura.
Mm.
Me yasa ya Ali alaihi salam? A cikin wannan Nahjul Balaga shafi na 55 yake cewa mata taradal raibu fiyya
Mm. Mhm.
ma'al awwali minhum hatta sirtu uqranu ila hadhihi an-nadha'ir.
Mm. Mhm.
Imam Ali alaihi salam yake cewa yaushe aka samu shakka ko tardidi a kaina hatta na farkon, bale a ɗauko ni a gwama ni a cikin waɗannan mutanen
Mm. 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 Waɗanda aka haɗa su su yi shura tare da shi.
waɗanda aka haɗa ni a shura da su.
Mm. Gaskiya ne.
Yaushe ne na zama daidai da na farko ma?
Mm, mm.
Na farko yake magana ba su ba ma waɗannan.
Mm, mm, gaskiya ne. Mm.
Yaushe ne na zo daidai da na farko, ballantana waɗannan mutanen har su ɗauka cewa mu muna daidai da su.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Imam Ali alaihi salam yake cewa to, amma babu yadda muka iya,
Mm. Na'am.
tunda mulki ya nuna ƙarfin shi a kanmu, babu yadda za mu yi, shikenan.
Mm. Mm.
Mu kuma muna da hadafi, hadafinmu shine kiyaye wannan al'amarin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sha wahala wurin ƙoƙarin tabbatar da shi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Don haka wazifanmu shine mu iya kiyaye wannan jinanan da ake ƙoƙarin sheƙarwa, mu yi haƙuri kafin wani lokaci.
Mm. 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 Haka.
Imam Ali alaihi salam yake cewa lakinni asfaftu iz asaffu wa tsirtu iz taru.
Mm. Mhm. Mhm.
Imam Ali alaihi salam yake cewa shikenan,
Mm.
sai na kama bakina
Mm.
na zauna kamar yadda suka yayin da suka zauna, da suka zauna ni ma sai na zanna.
Mhm. Mhm.
Shikenan, saboda idan na yi magana akwai abubuwan da za su biyo baya.
Mm. Mhm.
Imam Ali alaihi salam don ya kiyaye waɗannan al'amuran ɗin, shikenan
Mm.
da suka zauna shi ma sai ya zauna.
Na'am.
Sai ke cewa da suka tashi shi ma sai ya tashi.
Mhm.
Shikenan aka tafi
Wato dai aka tafi dai don a kiyaye haɗin kan al'ummar musulmi a wancan lokacin.
don a kiyaye haɗin kan al'ummar musulmi.
Mm. Mm.
Shikenan suka ce baki baki ne, ya ce shikenan a tafi a haka.
Mm. Mm.
Imam Ali alaihi salam sai yake nuna yake cewa fasaga rajulun minhum lidignihi wa mala al-akhiru li sihrihi ma'a hanin wahan.
Mm. Mm. Mm.
Imam Ali alaihi salam a nan yake cewa to ko fa sani
Mm.
waɗancan mutanen da aka tattara aka sa ni cikinsu akwai dalilan sa su, saboda akwai mai gaba da ni, akwai kuma wanda suna da gabai amma sun karkata zuwa ga wani dalili.
Mm. Na'am. Mm. Mhm. Mm.
Yake cewa daga ciki shine wani daga cikin waɗannan shida ɗin wanda yake da tsohuwar gaba da ni
Mhm. Mm.
sai ya bayyana da gaba shi.
Mhm.
Wani kuma daga cikinsu sai ya karkata zuwa ga sarkin shi,
Mhm. Na'am.
ko da sarkin nan nashi ba bisa daidai yake ba, ya rufe idon shi ya ƙi gaskiya ya koma zuwa ga sarkin shi.
Mm. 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 Wato su guda shida, in an cire shi saura biyar.
Saura biyar.
Wannan yana da adawa da shi
Wannan yana da gaba ta asali da Imamu Ali alaihi salam, ba magana cewa kasance tare da Ali.
ta asali, kaga ba magana cewa ya ce yau ga shi kuma wani ya karkata zuwa ga sirikin shi.
Ga wani ya karkata zuwa ga sirikin shi,
Mm. Saura uku kenan.
sai yake cewa sauran kuma Waɗanda ambatar sunansu ma mummunan abu ne.
Mm. Mhm.
Ishara ga zuwa ga su Ɗalha da Zubairu da gudan.
Mm. Mm. Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa ila an qama thalithul qaumi nafijan khidnaihi baina nathlaihi wa mu'talafihi.
Mm. Mm.
Imam Ali alaihi salam yana cewa wannan yana cewa ishara zuwa ga khalifa na uku, yana cewa har zuwa lokacin da na ukun ya miƙe,
Mm. Mm. Mm.
shine Khalifa Uthman, wanda ya siffanta shi da cewa yana da girman ciki.
Mhm. Mm.
Wato duka waɗannan ɓangarorin na cikin shi guda biyu suna da girma sosai.
Mm.
Imam Ali alaihi salam ya siffanta khalifa da wannan, yana siffanta shi da waɗannan da yanayin jikin shi.
Mm. Yana siffanta shi, na'am, yanayin jikin shi. Na'am.
Yake cewa wanda kuma wannan yanayin jikin nashi ya shagaltar da shi dangane da maganar cin abinci, ya ce tsakanin kicin da kewaye, wannan ya shagaltu da wannan al'amari ɗin.
Mm. Mm. Mhm. Na'am.
Amma daga cikin abin da yake da muhimmanci mu ɗan tafi hashiya kamar yadda shi abin nan Imam Abdu yake magana, yake cewa wannan mutane ɗin guda uku, guda shida,
Mm. Na'am, na'am. Mm. Mm.
su wane ne su?
Mhm.
Yake cewa rijal shura.
Mm. Wato biyar ɗin kenan ban da shi.
Wai duka yanzu shidan yake so ya faɗi.
To har shi kanshi.
Ai wannan sharhi ne na shi wanda ya na shi Abda ɗin.
Mhm. Ok, a to shi Abdu ɗin. To, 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 na'am, na'am.
Sharhin shi ne wannan, ba magana Imam Ali ɗin ba. Yake cewa waɗannan mutane guda shida na cikin shura, ya ce hum Ali ibn Abi Talib wa Uthman bin Affan wa Talha bin Ubaidillahi wa Zubair ibn al-Awwam wa Abdurrahman bin Auf wa Sa'ad bin Abi Waqas.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm. Waqqas. Mhm.
Waɗannan su ne mutane shida wanda khalifa na biyu ya bari da sunan a zaɓi khalifa na uku a cikinsu.
Mm. A cikinsu. Mhm.
Shikenan yake cewa to abin mamaki, bari ya ɗauko ɗaya bayan ɗaya waɗannan mutanen ya mana bayanin su, sannan da dangantakarsu da alaƙarsu da Imam Ali alaihi salam.
Mm. Mhm.
Yake cewa na'am,
Mm.
yawa yake cewa kana Sa'ad bin kana wa kana Sa'ad min bani ammi Abdurrahman kilahuma min bani Zuhra.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yake cewa da shi Sa'ad da Abdurrahman, shi Sa'ad yana cikin abin nan kabila Abdurrahman na kabila Bani Zuhara, yana cikin mi ɗan ɗan kawun Abdurrahman.
Mhm. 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 Na'am. Mhm.
Yake cewa wa kana fi nafsihi shay'un min Ali.
Mhm.
Abdurrahman ya kasance yana da wata gaba da Ali alaihi salam.
Mm. Mhm.
Kaga abu ya fara fitowa ko?
Mhm.
Abdurrahman yana da gaba da Ali alaihi salam.
Mhm.
Ya ce min ƙibali akhwalihi li'anna ummahu Hamna bintu Sufyan bin Umayya bin Abdishams wal Ali fi qatl sanadidihim ma huwa ma'rufun mashhur.
Mhm. Mashhur. Mhm.
Kaga daga nan abu ya fara bayyana ko?
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga waɗannan sabon manzon Allah ne, amma har yanzu suna gaba da Imam Ali alaihi salam.
Mm. Mm. Mm.
Saboda me suke gaba da shi?
Mm.
Saboda Ali shine ya karkashe kakanninsu da iyayensu a wurin yaƙi tsakanin musulmi da mushrikai.
Mm. A wurin yaƙi. Mm. Tsakanin musulmai da kafirai. Mm. Mm. Su kuma kakannin a daidai lokacin wannan suna cikin mushrikai.
Dukkan su mushrikai ne, sun fito da niyyar kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wa Mm.
Ali alaihi salam gaba ɗaya daddatse su.
Mhm.
Wannan gaba ɗin wadda Ali ya kashe masu kakanni da iyaye, duk da sun anshi musuluncin, amma bata sake su ba.
Mhm. Duk da sun musulunta yanzu. Mm, mm. Amma ba za ta sake su ba. Mm.
Suna nan riƙe da shugaban muminai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. Na'am.
To kaga waɗannan, ai kaga ba za su zaɓi Ali ba, tunda suna da wannan gaba.
Mm. Gaskiya ne. Ina. Mm.
Wannan maganar wake yin ta? Malamin sunna ne yake gabatar da ita.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Kada wani jahilin bawahabi ya ce ga munan mun tattaro muna ta zagin bawahabi, saboda shi har yanzu bawahabi ya kasa muna ta zagin sahabbai afwan.
Mm, mm, mm. Mm, mm, mm.
Ka san shi bawahabi yanzu ya kasa bai bambance tsakanin zagi da faɗin gaskiya da karanta tarihi da la'anta da tuhuma.
Mm. Da kuma faɗin tarihi abubuwan da suka faru. Mm, mm. Mm. Mm.
Dukka bawahabi bai iya bambance wannan, sunan shi ɗaya zagi Ala ya talin Bohabi ta zaman shi.
Mm. Gaba ɗaya.
Yake cewa wa Abdurrahman kana sihran li Uthman. Kuma bancin haka shi fa Abdurrahman ya kasance siriki ne na khalifa na uku Uthman.
To. Yanzu kaga kenan mutum huɗu yanzu ba za su iya zaɓen Imam Ali.
Ahsantum. Yake cewa li'anna zawjatahu Ummu Kulthum bintu Uqba bin Abi Mu'it kanat ukhtan li Uthman min ammi min ummi.
Min ummi, na'am.
Kaga wani ƙarin ƙara. Shi banci ya kasance siriki na Usman. Sannan lokaci guda kuma matar shi kuma ƴan abin nan Ummu Kulthum diyar Uqba, diyar dan Mu'it, ta kasance kuma ƴan uwa ce ga Uthman.
Na'am. Shi yasa ya zama sirikin nashi.
Shi yasa ya zama sarki. Kaga yanzu Yana auren kanwashi.
Yana auren kanwashi.
Kaga yanzu gaba ɗaya mi ga ta kanwashi, ga ta kuma dama ƴan uwa ga ita matar shi.
Eh, matar shi, na'am, matar shi.
ita Matar shi ga ta kuma ƴan uwa Ga Uthman.
ga Usman.
Sai suka taru suka goya ma ɗan uwansu da sirikinsu baya.
Shi wannan dan uwan shi ne, shi wannan sirikin shi.
Sirikin shi ne.
Abdurrahman.
Abdurrahman siriki ne ga Uthman. Ita kuma matar Abdurrahman ‘'yan uwa ce gawa?
Ga Usman.
Ga Usman.
Na'am.
Yake cewa wa kana Talha mailan li Uthman li salati bainahuma.
Mayyalan.
Mayyalan. Wa kana Talha mayyalan li Uthman li silati bainahuma ala ma dhakarahu ba'da ruwat al-athar, wa qad yakfi fi mailihi ila Uthman inhirafuhu an Ali. Kaga dai duka ɗaya bayan ɗaya wannan abu ya bayyana cewa mi Ɗalha ɗin nan fa da Zubair, shi fa ya karkata zuwa ga Usman ne saboda akwai wata ajanda da ke tsakaninsu, akwai wani shiri da ke tsakaninsu. To waɗannan gungun duka gungu ne na wasu mutane da babu yadda za a yi su goya ma Ali Alaihi salam baya.
baya.
Imam Ali sai ya tabbatar Sai ya tabbatar da magana, ya ce mi wa qama ma'ahu banu abihi yakhdimuna malallahi khadmatal ibli nibtatar rabi.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Wa qama ma'ahu banu abi.
Shi Usman kenan.
Shi Uthman. Sai wa? Sai yan uwan mahaifin shi, dangi na wurin mahaifin shi, Banu Umayya, sai gaba ɗaya suka tattaru suka goya mai baya.
Umayya kenan.
Sannan bancin sun goya mai baya an zaɓe shi, suka shiga dukiya Allah subhanahu wa ta'ala, suka dinga fatattakata, suna wadaƙa da ita. Kai, Imam Ali ya ce wato kamar raƙumi ne da ke jin yunwa aka sako shi ya taho cikin ciyawa ko ƙayan nan da yake ciwo da ta yi tsanwa shar, me zai yi?
Zai tashi.
Zai ci. Da kasan haka Banu Umayya suka dinga ɓanna dukiyar Al'ummar musulmi a lokacin khalifa na uku.
Wato haka Banu Umayya suka dinga bana dukiya al'ummar musulmi.
Kai ka ce gwamnatin Goodluck ce. Aka dinga fataka malam, aka ta fataka da dukiyar al'ummar musulmi. Wannan kuma yana cikin abin da ya sabbaba mashi rigima da uwan muminai Aisha da Hafsa. Yake cewa ila anin takatha fatluhu wa ajhaza alaihi amaluhu wa kabat bihi bitnatuhu. Imam Ali alaihi salam yake cewa wannan fataka da almubazzaranci da dukiyar gwamnati da Banu Umayya suka riƙa yi, yan uwan khalifa na uku a lokacin wannan gwamnatin ta khalifa na uku, ita ta jaza mashi duk wani ƙullin da suka yi, duk wani shirin su da suka yi ya warware, ya farkar da al'umma, ya fusatar da al'umma, suka miƙe da niyyar su zo fa su kawar da wannan gwamnati, saboda mutane na cikin talauci, amma wasu tsirarun mutane suna wandaƙa da Dukiyar al'umma musulmi.
suna da kuɗi.
Imam Ali alayhi salam yake cewa har Waɗannan al'umma suka yunƙuro da ne su kwaci aikinsu da neman kisan khalifa. Yake cewa har ya kasance, sai ya kasance wannan fatakai da wandakar da aka yi a wannan gwamnati ɗin, to shi ya jaza faɗuwar gwamnati na khalifa na uku Usman. Yake cewa sai ta kife, wanda hashiya ɗin 'yan gefen 'yan fada suka ja mashi bala'in da ya same shi, wanda har ya kawo suka yi mai asarar ran shi, kasantuwar wannan almubazzaranci da corruption a istilahin wannan zamani na Ingilishi da ya taso a cikin wannan gwamnati na baji ba gani.
'Yan fada.
Waɗannan miyagun mutanen da ke zagaye suka daren mu dukiyar musulmi, kuma su suka jaza mashi aka kashe shi. Na Imam Ali alaihi salam ya yi ƙoƙari ya nuna mu al'umma musulmi fa ga halin da wannan musuluncin ya shiga, don kada wata rana mutane su zo su yi da na sani. Shi yasa muke magana cewa al'umma musulmi su karanta tarihin, kada wani tarihi ya yi ƙoƙarin ya fifita maka wasu mutane, alhali Allah subhanahu wata'ala bai fifita su ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
A ayyukansu na zahiri da aka gani, babu abin da yake da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am malam.
Na'am, wato in dai an bincika a tarihi za a ga Eh, ƙwarai kuwa.
Inda an bincika, an gan shi, an fahimta.
Ba wai wani ya zo ya ce ma ai wane kaza ba.
Yau a karanta a fahimta.
Ƙwarai kuwa.
Saboda gasanan, saboda jahilan Wahabiyawa gasanan da jahilansu da waɗanda suka karanta littattafa, karantawa suka littattafa, littafi ne suka karanta, ba su fahimci abin da ke cikin littafi ba, ilimi suke da shi ba.
Mm, ƙwarai kuwa.
Sun karanta istilahohi na addini, shi yasa ba su gane inda aka dosa ba. Shi yasa dimun da'iman ba Wahabi ba zai yarda ya kware ma Banu Umayya baya ba.
Na'am, to masha Allah malam, to ina ga ya kamata mu je hutu mu dawo. Insha Allah in mun dawo sai mu zo mu ci gaba. Yan uwa masu kallon mu, insha Allah lokaci yayi wanda za mu je hutu mu dawo. Saboda haka ku kasance da mu bayan wannan hutu domin jin ci gaba da wannan shiri.